أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, bayan yabo da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, Allah ya sake haɗa fuskokin masu alkhairi a wannan zawiya ta mu ta Ashabi Safina Tijjaniya Faida Ibrahimiyya da Sheikh Ahmad Rufa'i Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kamar kullum yadda muka saba karatu a cikin littafin Bughyatul Muslim, yau ma za mu ci gaba da karatunmu albarkacin mutunci sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amma kafin mu fara karatunmu na yau, insha Allah muna ɗan wani tsokaci da za mu yi akan wannan maƙiyin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ya bayyana. Ba kowa ba ne, shi ne Malam Usman Mai Dubun Isa, inkiya Mai Dubun Tsiya, wanda lallai ƙarancin iliminsa ya bayyana ƙwarƙwatan cewa bai san waye manzon Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Domin da Mai Dubun Isa ya san wane ne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, to lallai da ba zai zagi Maulana Shehu Ibrahim Inyass ba radiyallahu ta'ala anhu. Domin abin da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabul Iman, da ruwayar Anas. Anas ya ce ya samu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah mai tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Ƙala, ya ce, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul munafiki bughdul ansar, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Alamomin imani, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, shine mene? San mutanen garin Madina. Alamomin kuma a gane wani munafiki ne shine a same shi yana ƙin mutanen garin Madina. Au kama kala Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kenan idan har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama zai ce san mutanen garin Madina alamar imani ne, san mutanen garin Madina alamar imani ne, to ashe lallai san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bai tabbata dole sai ka so masoyin manzon Allah. Tunda har manzon Allah ya ce san mutanen garin Madina alamar imani, dan ka zama mai cikakken imani ya kasance kana son mutanen garin Madina saboda soyayyarsu da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da wannan hadisin ne muka tabbatar lallai Mai Dubun Isa maƙiyin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Hallau mu sani lallai ƙiyayyar Mai Dubun Isa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a bayyane yake, ta zo ba ɓoye ba. A bayyane ke, ta zo ne ba ɓoye ba, domin duk duniya ta shaida cewa Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu masoyin manzon Allah ne, masoyin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Don haka ne ma shugaban Jami'atul Azhar na Misira na zamanin Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ya yi rantsuwa har yake cewa da duk malaman duniya za su ƙare, Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu shi kaɗai ne zai rage. Shugaba na wannan jami'a ya ce ya isa ya isar da saƙon manzan Allah da soyayyar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama inda bata kai ba. In ji wa? In ji shugaban Jami'atul Azhar na Misira na zamanin Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Hallau in muka koma a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa duk wanda yake bin hanyar mu'minai, wannan ɗan wuta ne kai tsaye, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana huda, ma tabayyana lahul huda, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta zo masa a bayyane, bayan mene shiriya ta zo masa a bayyane amma ya saba wa manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilal mu'minin, kuma yake bin hanyar ko kuma ya bi hanyar waɗanda ba mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, za a jibintar masa abin da ya jibinta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa nuslihi jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za mu ƙona sa a jahannama, wa sa'at masira, makoma ta munana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala da nasin Alƙur'ani. Don haka Mai Dubun Isa, sai ka nemi masaukinka matuƙar baka tuba ba, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sannan hallau ina kira, kafin in kulle zan yi amfani da wannan daman in yi kira ga Malam Barhama Adamu da Manda Gombe akan cewa lallai idan Mai Dubun Isa ya amince za a yi muƙabala a shafin Sarki Zaki, to don Allah ina kira ga Malam Barhama Adamu kada ya je, ya bar ni da Mai Dubun Isa, insha Allah alfarman manzan Allah zan iya da shi, albarkacin mutunci sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kafin mu kulle insha Allah wannan tsokacin, ina gaya wa mutanen duniya ku sani cewa wannan magana yadda waɗansu suke jujjuya ta, suke mene jujjuya wannan magana akan cewa wai za a yi muƙabala ne akan Mai Dubun Isa zai kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Malam Barhama Adamu zai kare Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi wannan magana ƙarya ce, kaɗan ƙarya ce, ba haka abin yake ba. Za a yi muƙabala ne akan Mai Dubun Isa, akan mene Mai Dubun Isa ya yi ƙarya ma Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, shine ake so ya kawo dalilansa ne ma Shehu Ibrahim ƙarya. Shi kuma Malam Barhama Adamu Damanda abin da zai yi shine zai kare mutuncin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, domin Barhama Adamu masoyin Shehu Ibrahim ya so Shehu Ibrahim ne saboda shi Shehu Ibrahim masoyin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Shi yasa ji ba zai iya ɗaukar a yi ma masoyin manzon Allah ƙarya ba, ba tare da ya bada kariya wa masoyin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ba. Don haka masu jujjuya magana ba su san kan gadon abu ba, su riƙa shiga su riƙa bincike kafin su shiga cikin al'amari. In kuma sun yi binciken, su kasance jakadu na adalci wurin mene isar da abin da shi suka tsinkaya, ba abin da ba haka ba. Da haka muna yi ma Malam Usman Mai Dubun Isa fatan tuba da fatan shirya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, Allah shi ƙara karama. Yanayin al'amura sun ja kuma damuwoyi sun yawaita akan wannan maganganun. Za mu taƙaita a nan, ba za mu samu damar ci gaba da karatunmu na Bughyatul Muslim ba sai idan Allah ya kai mu zama na gaba, albarkacin manzon Allah Maulana Shehu Ahmadu Rufa'i radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara lafiya, imani da kusanci da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.